Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 67. Ko da ya fito daga cikin ɗin, ya tarar da Isha zaune tana danna waya. Nan tuni suka gama waya da Inspector Ahmad. Ganin dare ya yi suka koma chatting. Sai da safe, Isha. Allah ya tashe mu lafiya, ya Ra'is. A daidai bakin ƙofar fita falon suka cikar da Momi ta zo haɗa daji kofi. Tana ganin shi ta tsoke fuska da cewa, "Me ka ka ɓangare na cikin daren nan?" So ta ƙiya shi ya ɗaya ɗaya ya kalli Isha da ke zaune cikin falon. Ganin ta da Momi ta yi sa ta ɗan saki fuska kaɗan haɗe da cewa, "Kana sake gani, ƙarfe nawa yanzu?" 12, ya ba ta amsa a taƙaice. "Ka san ko a musulunci ba ka yi daidai ba ko?" "Momi, wanke wanke na tadda suna shine na ɗan taya su hira. Ko ma jiya me ban yarda ba, kada da sake gani, ka ji na faɗa maka." "Shikenan, ki yi haƙuri, ba za a sake ba insha Allah. Sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya, ka je ka duba abi ɗakin sa. Idan ya kwanta ka sake tofa mishi adda, sai ya kashe mashi fitila." To Momi, ya amsa da sakin ajiyar zuciya, sannan ya bar wajen. Momi kan ba dai tsauri ba, inda akan yaranta mata ne ba ta yarda da kowa ba. Ya faɗa cikin zuciyarsa yana mamakin yadda ganin sa ya sa fuskar ta sauyawa. Kuma dama haka ake buƙatar iyaye mata su kasance masu saka wa 'ya'yansu mata ido. Kada su yarda da kowa a kansu, ko da yayyinsu ne maza da ƙannansu. A wannan zamanin wallahi har iyayensu maza ba abin yarda ba ne. Sai waɗanda Allah ya shiryar ya cire su daga cikin mahaifan banza masu ɓata wa 'ya'yansu rayuwa. Wai da kuwa yana fita ta ajiyar zuciya tare da tuna kalmarsa ta ƙarshe. Wai ta yi mafarki mai daɗi, kuma ya kira ta da honey. Dariya kalmomin suka sa tare da fitowa. Jikinta da a mace. "Dota, lafiya?" Mami da ta gama yi wa Isha faɗa akan latsawai da take a daidai wannan lokacin tana ƙoƙarin shiga kicin ɗin. "Lafiya kalau Momi, ko wani abin kike so?" "Na waje kike kwanta, dare yayi. Ban san ma me ya zaunar da ku ba har wannan lokacin." Ta ƙare maganar tare da shigewa kicin. Yanayin fuskar ta ya sa wayi da fahimtar ga baki ɗaya sun ɓata mata rai, musamman Ra'is da Isha da ta gama yi wa faɗa. Da saurinta ta shige ɗakinta tare da turo ƙofa, sannan ta shige ban ɗaki. Ta watso ruwa ta alwala, sannan ta haye gado. Jira take bacci ya ɗauke ta, sai ta ga baki ɗaya ma ya ƙaura daga idanuwanta. Tunanin abubuwa kala-kala ta shiga yi a ƙwaƙwalwarta da suka faru yau tsakaninta da Ra'is. A wani ɓangaren na zuciyarta kuma tunanin yaya Safwan ɗinta ne ya zo mata. Tun safe bata kuma waya da shi ba. Ko har yanzu fushi yake da ita, shi yasa bai neme ta ba. Wayar da ta jawo da zummar lalubo shi sai ta ƙarfe 1:30. Hakan ya sa dole ta mai da wayar ta ajiye. Da ta rufe idanuwanta yaya Rais take gani kalamansa na yi mata amsa kowa. Wani hakan ke nufi, ta tambayi kanta tare da jiyo kwanciyarta. Wasa-wasa bacci ya ke ɗaukanta, sai faman juye-juye take kan gada ƙarfe 3 ta yi. Ganin hakan ya sa ta miƙe ta koma banɗaki ta yi alwala, ta zo ta tada nafila. Barista Safuwar kuwa bai farka daga nannayin baccin da ya ɗauke shi ba sai kusan ƙarfe 6 na safe. Momi ce ta taimaka mishi ya yi alwala ya sallah saboda kin tada shi da asuba ganin yanayin da yake ciki. Yana idarwa ya jawo ya sa hotunan wani da ya turo ya kamo yana ta kallo, idanuwansa na zubar da hawaye. A da yake yi a cikin zuciyarsa, idan Wahida rabonsa ce, Allah ya ba shi ita. Idan kuma ba zaɓin alkhairi ba ce, Allah ya musanta mishi. Ki yi haƙuri Wahida da mummunan saƙon da zai iso ga kunnuwanki na mahaifana. Ina ma a mace nake da ina ma a mace nake da ba zan taɓa kawo a raina cewa akwai ranar da za mu rabu ba. Balle kuma a ce ina raye. Zan matuƙar shan wahala a rayuwata domin na sani komai na sai da ke Wahida. Kasa ci gaba da yi da magana saboda wani irin tari da ya sarƙe shi. Ya fi minti 5 na yi kafin can ya tsagaita mishi. Ita kuma Ummi na kicin ta ji haɗo mishi ɗan abin da zai karya kafin su wuce asibiti. Shi yasa san bata ji tarinsa ba, saboda akwai 'yar tazara tsakanin nan ɗin da kicin. Sake ɗaukan wayar sai jikinsa na rawa.
Ya rubuta wa Aryan text message kamar haka: Abokina, na sani zuwa yanzu ka san abin da ke faruwa. Na yarda da nagartarka da kuma mutuncin ahalinka, ban san da wani baki zan roke ka ka taya ni ba mahaifinka haƙuri ba akan abin da ya faru. Tabbas ba a kyauta ba kuma ba a yi daidai ba. Mahaifina ya so kansa da yawa lokacin da ya zaɓi rasa rayuwata akan na auri Wahida. Ban san me yasa hakan ke faruwa da ni ba a duk lokacin da kusanci mai ƙarfi ke neman shiga tsakanina da ita. Farko mahaifiyata, yanzu kuma mahaifina. Wataƙila wannan shine kaddara ta a rayuwar duniya. Ina roƙonka daga kula da Wahida tamkar ƙanwarka, ku ci gaba da bata kariya kamar yadda kuka saba. Ni na riga na gaza ta wannan ɓangaren saboda rauni na akan iyayena. Na san za ta ɗumauta da jin zance na, amma don Allah ka kwantar mata da hankali. Kowace rayuwa da tsarin da Allah ya mata, kuma dole ta yi tafi a haka. Na amshi wannan kaddara ta rabu. Yana gama rubutawa ya dawo lambar Wahida, hawaye na bin kuncinsa, ita ma tura mata saƙo. Ban sani ba ko Allah zai sake bani damar haɗuwa da ke a rayuwata ta nan duniya. Ina roƙon ki da ki yafe min duk wani ɓacin rai da na taɓa saka ki ko na saka zuciyarki tun ranar da muka fara haɗuwa. Na sani ƙuruciya ta saka ki tunanin na guje ki a can baya na tsawon lokaci sanadiyar biyayyar da ne ga mahaifiyata ta hanyar sadaukar da farin ciki na a gare ta. Na tabbata kin ji ba daɗi kuma hakan ya ɓata miki rai. Ina roƙon ki a wannan karan da ki ba wa kwakwalwarki da kaifin hankalin da kike da su damar da za su fahimce ni kuma su yi mana adalci bisa wata sadaukarwa da zan yi ta farin ciki na da zan wa mahaifina a karo na biyu. Iyayena su ne tushen kowane ɗa nasu, haka kuma su ne alƙiblarsa. Girman mutuntakarsu ta fi ƙarfin a hukuntar da lamuransu. Biyayya a gare su wajibi ce. Na yarda na ba da fansar rayuwata a dalilin farin cikin mahaifina. Na sani soyayyar ki zan ba za ta bari na rayu ba, don ba zan iya bijire mishi ba. Na cika burin Wahida. Ina so ki sa a ranki ni yaya kawai ne a gare ki yayin da zai ji kukanki a duk lokacin da kika yi kuma ya share miki hawaye yayin da ke buƙatar ki raya inda za a yi miki soyayya fiye da wacce yake miki. Wai da halin da nake ciki yanzu ina jin wani ɗaci a maƙoshina da kuma zuciyata da ke tabbatar mini da cewa tabbas ba zan ci gaba da rayuwa ba, saboda sai da ke ne kawai bugun numfashi na zai iya tafiya daidai. Gashi an sake saka katanga mai tsananin ƙarfi tsakanina da ke. Ina son ki sosai ƙanwata, kuma ina miki fatan alkhairi da rayuwa mai cike da farin ciki har abada. Yayan ki a kullum, Barista Safwan Abubakar. Yana gama tura mata haɗe da rufe idanuwansa, wasu zafafan hawaye suka biyo kuncinsa. A hankali kuma numfashinsa ya fara kokawa da gangar jikinsa. Sai ga Ummi ta shigo. Kallo ɗaya ta mishi ta fahimci yadda ciwon ɗan nata. Kallo ɗaya za ka mata ka fahimci yadda ciwon ɗan nata ya taɓa ta, musamman yadda idanuwanta suka yi luhu-luhu saboda kukan da ta sha jiya. Da gudu ta kan shi tare da rungume shi tana kuka. Safwan, dan Allah ka tashi, kada ka ce za ka bar ni. Safwan, ka buɗe idanuwanka. A hankali ya buɗe idanuwansa yana murmushi haɗe da kallon ta ce, kada ki kuka Momi. Ciwo ba zai kashe ni ba, ajali ne kaɗai sai ya raba ni da ke. Amma ciwo ba zai kashe ni ba. Ko sauraron shi ba ta yi ba, ta dinga kwala mahaifinsa kira tana ci gaba da kuka. Mami, ki ƙyale a ni dai ki yafe min, kuma shi ma ki roƙa min shi ya yafe min. Hannu ya sa ya goge hawayen da yake zubo mata, sannan ya jawo makullin motarsa da ke saman durowa. Ya ce, Ummi, da Allah ki ba wa da waɗannan makullan motar na sabuwa a matsayin kyauta ta a gare ki idan ta tashi aure. Na san za ki iya, domin ba komai bace daga cikin abubuwan da nake da shi. Wallahi girman ta ya hana ke da daji sadaukar da ita don cikar wasiyarta. Ka daina faɗin haka Safwan, ba na so, ba za ka mutu ba insha Allah, ka ji ko? Hannun da ya kama ya ɗora saman kirjinsa tare da yin murmushi ya ce, dukkanin mai rai zai mutu Ummi. Balle ni da zuciyata ke gab da rasa kuzarinta na bugawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah ka bani ikon cinye jaraba wannan. A hankali sai jikinsa ya fara saki, numfashinsa na kaiwa da komowa. Kalmar shahada ta fara karanto mishi a hankali, ya Allah ya taimake ta ta ji ya kama. Tana ganin yadda bakinsa ke motsa yana ta nanata ta. Duk da ba sosai ake ji ba har rai halinsa.
Rungume shi ce sosai ta nemi shahada da cewa rahamar Allah ta tabbata a gare ka. Aka mahaifinsa ya shigo ɗakin ya riske ta rungume da shi tana hawaye. Me haka kuma? Ya tambaya cikin halin koyin kula yana gyara clip ɗin da zai sa a hannun rigarsa. A hankali ta zame Safwan a gefenta ta ajiye, sannan ta miƙe ta amshi clip ɗin ta gyara masa, har lokacin hawaye bai tsaya a idanuwanta ba. Sannan ta kalle ta ce, abin da kake buƙata ne Allah ya maka, na haka sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Ban fahimce ki ba Hajiya. Za ka fahimce ni a lokacin da ka ɗibi turɓaya ka zuba a fuskar ɗanka da ka yi wa ikirarin cewa sai dai ya mutu da ka aura masa wacce yake so. To ya mutu kamar yadda kake buƙata. Kai farin ciki mai yawa a lokacin da kake zuba mashi ƙasa. Tana gama faɗa haka ta bar ɗaki. Jiki a sayan ya duka a gaban Safwan, hawaye na zubo mishi. Shin dama da gaske sanda yake wa yarinyar ya kai illata kansa har ya rasa rayuwarsa? Kai cansa, kai cansa, ya shiga uku ya lalace. Dama Safuwa ne kaɗai ɗansa sai ƙannansa mata uku. Shi yasa ko da yaushe take ɗora buri mai nauyi da tsanani a kansa, gashi yau ya kai shi ya baro. Aryan da Ra'is ne a zaune, Daddy na labarta musu abin da ya faru, sai ga text message ɗin Barista Safwan ya shigo. Duk da ya ji haushin abin da mahaifinsa ya kan biya hana shi buɗe saƙon ba. Cike da tsoro da faɗuwar gaba ya miƙe tsaye. Aryan, lafiya? Daddy ya faɗa yana kallon shi. Daddy, lafiya ƙalau, saƙo ne Barista Safwan ya turo min da shi, cewa ya haƙura da Wahida kamar yadda mahaifinsa ya buƙata. Wallahi Daddy, na san yadda yake matuƙar santa. Ina ga da ƙyar in lafiya yake. Ya ƙare magana tare da miƙa Daddy wayar ya karanta saƙon. Sauki ajiyar zuciya ya lokacin da ya gama karanta saƙon tare da cewa, Allah sarki, yaron nan ya bani tausayi. Ko ma me Allah ya kawo mishi shi da sauƙi. Haka wasu iyayen suke, ba sa duba tsagwaron biyayya da yayan suke musu. Sai su ta ƙoƙarin cutar da su ta hanyar tursasa su bin umarninsu. Sun manta cewa Allah zai tambaye su haƙƙin 'ya'yan nasu, kuma ya bi musu shi ta hanyar azabtar da su kamar yadda ake wa 'ya'yan idan sun take haƙƙin iyayensu. Allah ya kyauta kuma ya ba shi ƙwarin gwiwa da juriyar rasa masoyiyarsa. Gabaki ɗaya suka amsa da amin. Shiru suka yi na tsawon mintuna kafin Daddy ya ajiyar zuciya yana mai jinjina lamarin mahaifin Barista Safwan. Ruwa Momi da ta shigo yanzu ta zuba a cikin kwaf ta miƙa wa Daddy, ya amsa tare da mata murmushi. Sannan ya sha. Bayan ya ajiye kwafin ya ɗago yana kallon Ra'is da ke latsa wayarsa. Ya ce, Ra'is, kai ne babba cikin yan uwanka kuma kai ne za ka iya hawa kujerar da nake a cikin gidan nan tun lokacin da aka ce bana nan ko kuma bana duniya. Alhamdulillah, abubuwa sun faru da na rayuwa waɗanda darasi ne a cikin tamu rayuwa, kuma faruwarsu ya zama alkhairi ga dukkaninmu. Ba zan hana ka siyasa ba, saboda ban san me Allah ya tsare a ciki ba, shi yasa ka ga na bakka. Saboda haka nake so kafin nan da wata ɗaya da za a gudanar da zaɓe ka fito da yarinyar da kake so. Ina so ga baki ɗayan ku uku na saukar da nauyina na ƙarshe a kanku domin na samu nutsuwa. Na sani Aryan bai da matsala, ya fidda wacce yake so, kuma tuni kowa san da magana. Kai da ɗan uwanka Musaddiq ku kuka rage, saboda haka ina son kowannen ku ya nemo izini daga wajen iyayen wacce yake so idan kuna da ita, domin mu je a nema masa aurenta. Ku nake sauraro. Daddy, ni babu wacce nake so gaskiya sai Wahida. Ko Momi ta san da hakan ba tun yau ba. Ya ƙare magana haɗe da ajiye wayar hannunsa yana gyara zaman sa kan kujera tare da kallon Momi. Cikin jin rashin kunya irin ta Rais, Momi ce mishi da kowa haɗe da cewa, gidanku. Idan na san da hakan ba tun yau ba, ita Wahidan na son ka ne? Ka ji min yaro. Ta ƙare magana tana kallon Daddy da ke murmushi yana kallon yadda Rais ke faman sussunne kai ƙasa. Yana so saƙeya. To ka ji abin da mamanka ta ce, don haka ni ba zan nema maka auren Wahida ba sai na tabbatar ka je ka nemi soyayyarta kuma ta amince. Wannan shine. Amma Daddy, wata ɗaya fa ka ce. Eh, sai ka iya ƙoƙarin ka. Ina Musaddiq? Na aike shi amso min sako wajen ƙawata Hajiya Rukayya. To idan ya dace isa da sako na wajen shi.
Na gaji da kallon sa haka zabga zabga a cikin gida. Su ba mata ba, ko ya kika ce? Haka ne, to me amfanin zaman nasa haka? Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi kawai. Gwara su daga, ni ma na sha iska. Duk suka sa dariya, an ban dariyan daga baki ɗaya hankalinsa baya wajen, saboda kiran wayoyin Barista Safwan da yake ta faman yi. Suna ringin amma ba a ɗaga ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.